Hango busasshen rimi sai na ji kusan yi kuka.
Saboda me?
To ai rimin nan da a gindinsa ake cin gyaɗa. Yar Fulani ta kafura dama fura. Mai tsire ta da tukuba ya gasa tsirensa a gindin rimi.
A'a.
Mai shayi da biredi ga ya can a gefe.
To fa.
Da aino rimi guda ɗaya maka Kabiru. Sunansa rimin nasha.
Rimin na sha.
Eh, haka kawai rimi.
A nan ake wadaƙa.
A nan ake ci a sha.
Ai da na sha.
Eh, muna kallo da rayuwar ba mu mutu bari mun nan ya bushe. In an kwana biyu sai reshe ɗaya ya ballo.
A'a.
Muna kallo sai reshe na biyu ya guzuro.
To fa.
To yanzu dai yasin dukin itacen ma yana nan.
Eh.
In an ga rimin sai a tuna yara a ce wannan rimin da a gindinsa ake shan shayi.
Allah sarki.
Shekarun rimi sun ƙare.
Me kake nufi ka gaya min?
A rimi ne ya mutu ko?
Eh.
Rimi ya mutu shi ne amsa kawai, rimi ya mutu. An yi daidai Kabiru, ana kan daidai.
Ba sha tsuntsu ba sha tarko.
Kwarai Kabiru.
Eh, wai shi takamarsa ya aje naira. Na ga wasu manufofi guda takwas na shugaban kasa da ka turo min.
To ga su nan yawwa, zan yi shi ɗaya bayan ɗayan nuna maka in gaya ma. Akwai food security, akwai ending poverty, kana ji, kawo ƙarshen talauci.
Alhaji Garba, turanci fa yana daɗa nuna lugub a bakinka.
Ko ba komai kuna koya mini.
Na ji abin wallahi ɗar kawo hanya.
Job creation, kana ji? Kaga samar da abubuwan yi ko?
Wato samar da aikin yi.
Samar da aikin yi. Sai access capital, samar da abin yi.
Wato daga su kuke wannan ƙasar.
In Allah da Kabiru, ta improving security Kabiru na biyar. Ga rule of law, rule of law.
Wato tabbatar da doka, rule of law.
Tinubu sau nawa zai koma? Ai ya koma Kabiru.
Eh.
Yau wani jam'iyya ya wa za shi ko Kaduna mutum ba zai je ba bare ya ciyo zaɓe.
Da alama dai a iya cewa Madugu rana zafi inuwa ƙuna, domin yanzu haka shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa ya ga wa 'yan Najeriya cewa Kwankwaso ba ɗan jam'iyyarsa ba ne. Abin da Garba Kore ya ce kaɗan aka gani domin rusau a Kano da sannu irin wannan sakayya za a gani ta muni. Ko da yake dai Garba Kore ya ɗare ya yi ɗerere kan teburin tilawa karatun nasarorin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, wanda ya ce batun sa toka saka tsilan cika cika da ina ka saka ina ka aje, da zarar shugaban ƙasar ya ji kukan 'yan Najeriya zai tashi kai agaji.
Ai aikin mu kenan mu ce shugaban ƙasa ya kaza ko kuma shugaban ƙasa yana hirin yin kaza ko?
Bacin takara dai wannan shine karatun da ake tasawa.
Bayan yau zan mu kwantarwa da 'yan ƙasa hankali mu nuna musu ga ƙoƙarin da ake a ƙasa.
To ai masu maɗi ma sun yi tallaka ga mai zuma farar saƙa, shi ma in ya tallata bai abun kunya ba.
Dole mai zuma shi ma ya tallata, ba laifi ba ne. Mai maɗi in ya sake yana talla, mai maɗi sai ya sayar ya bashi.
Musamman zamanin nan na 'yan rinto, kana aiki wani shakuna ya hoto an kaɗa ya ce shi yayi.
Kwarai kuwa, mai tallan magani a kasuwa ya ɗare mai tallan magani a gida.
Eh eh.
Kana ji Kabiru?
Ina jin ka sarkin yaƙi.
Mai girma shugaban ƙasa ya sake yunkuri a kan makarantun sakandare.
To fa.
Ta san ana ɗan tuttura abubuwan nan a TikTok, kaga makarantar sakandare kwano ya ɓare, musamman a nan arewa. Makarantar sakandare yara karnuka suna bacci, kaga makarantar ga su nan dai abubuwa dai ba kyan gani ba daɗi.
Ka ce ya ɗauki mataki.
To a yanzu dai ya ware kuɗi naira biliyan 80.
Lakadan ba ajaran ba.
Lakadan ba ajalan ba, ya ce a gyara makarantun sakandare na ƙasar nan gaba ɗaya.
Wai anya Tinubu bai zauna da su Sardauna ba?
Ai shi inda kaga in dai da mashawarta to zai waiwaye ka kuma zai ɗau mataki. To ma wani tambaye ka Kabiru.
Na'am.
Wane ne ya sa'i mulki a ƙasar nan a ce idansa ne kaɗai zai gano masa komai? Bai samu masu gano mar komai ba.
Gaskiya ne. Koyar da karatu sai da tuni.
Sai da tuni Kabiru. To kaga waɗannan masoyan wato na kusa da shi irin su Ribadu. Wato mutane ne da Allah ya hore mana su masu daraja wanda suke kallo abin da ya kamata.
Ga Baba Ganduje Kadimul Islam, shi ma da ya samu kwana zai gaya masa.
Shugaban jam'iyya na ƙasa dama shi ba zaune yake ba. Ka san aikin sa kenan ya gano ya faɗa kuma ya je ya faɗa.
Ai shi yasa ma jam'iyya ake ƙara samun nasara kullum.
Yawwa Kabiru, mai girma shugaban ƙasa akwai matsala fa a ƙasar nan akan kaza da kaza, sai ya ce to a ɗau mataki. Mai girma shugaban ƙasa Mr. President akwai kaza akwai kaza, ya ce a ɗau mataki. Yanzu waɗannan tun sakandare na ƙasar nan. In ka duba abubuwan da ake, gwamnoni ai sun ji kunya irin kuɗaɗen da ake tara gwamnoni ake tunkuɗa musu. Yau ga makarantun sakandare ne shugaban ƙasa da kansa.
Da ka ce gwamnoni kan ma na Kano ya ji labari.
To ai wani abu ne daban wannan. Duk inda za mu je mu dawo dai sai mun faɗa abin da ya kamata na gaskiya ko?
Tinubu ne kuma yana hankaɗo mugayen kuɗi fa.
Duk Najeriya, to ai wai da mutane suke cewa gwamnonin PDP suna koma APC, bai kamata a yi jam'iyya falle ɗaya ba, ya kamata a yi jam'iyyun adawa. Wa ya hana wani jam'iyyar adawa? Wa ya hana mutane? Wa ya ce kar a yi jam'iyyar adawa? Za a yi.
Kowa ba alheri ba ya hanga.
To amma ku al'umman Najeriya, mutanen da suke Najeriya sun san tsakanin shugaban ƙasa da gwamnonin nan wajen yadda yake saka musu dama?
Ina.
Duk kuɗaɗen da yake sakan musu yau da Tinubu a ce irin mai tereren nan ne, waɗannan gwamnonin a unguwoyinsu Har sa ma fito su ce ga wani korafi na gwamnatin tarayya.
Da kake faɗin alherin Tinubu, yanzu haka za a gina filin wasan dawaki a jihar Katsina. Can ziyarar da ya kai, kaji kuma albishir ɗin da ya fito.
Wannan fili na wasan dawaki da za a gina, ai shi na gaya ma ba zai je gari ya tafi bai bar wani albishir ko bai kawo wani albishir ba.
To fa.
A yi sa muke ta addu'a Allah ya kashi Kano ba.
To.
Ya zaga jihohin nan na arewa duk ya gani ya ƙara.
To ai Kano an cewa ba abin dibawa, gada biyu ce suka sa ta, har yanzu ba a san inda ta nufa ba.
Mu ba ma gadojin muke so ya zo ya gani ba, ya zo ya ga lalacewar da Kano take ciki, ya zo ya ɗau mataki shi ma ya gyara.
Ai idan aka kawo shi inda aka rusa 'yan kasuwa sai ya faɗi ya kuka.
Yau 'yan kasuwa kawai ga ma'aikata na ana cire su babu dalili, ka zo ka cire mutum 150 a ma'aikatar rabano haka kurum, ka ringa kawo wasu baki kana cewa su ne masu gaskiya. To wannan ai kaga kowa da irin ilimin su da basirar su, ai su ba sa ƙaunar mutumin Kano ko kaɗan.
To.
Ko abin da suke so kullum ta Allah su kori ni jikin su kori masu mai da masoyi miki ƙarfi da yaji.
Ai rusa ba hujja ce.
Tun da nake a duniya ban taɓa ganin jam'iyyar da suka haɗa kansu suke koran masoya daga jikinsu, duk masoyin duniya ya sun mai da shi miki.
Domin dai rusa kasuwa mutum ko shine Mr. Okonkwo na Enugu aka kawo, aka kalle yadda aka zabga dukiyar bayan Allah, ba zai iya rusawa ba.
Wannan ai lokaci ne, wata rana an ce miƙe tsaye tafiya ba ba zai iya ba.
Amma mutum kawai ya sa bakin tabaro irin na 'yan walda ya ce kawai a saka tafila a daki gini a ɗan shi ƙasa.
Ɗalai shiga shiga mutane nan su ma suna da tasu katafila ai.
Eh.
Da yadda ya sa tasu katafila su ma za su sa tasu katafila, dole yana kallo.
A wannan jarida ta gaba, Najeriya ta fita daga kangin bashi na IMF.
Kabiru, abin da nake so mu tattauna a kai kenan mafi girma a yau ɗin nan. A yau ɗin nan shugaban kasa abin da ya yi, wallahi azimu kowa ya kai dan Najeriya za ka yi farin ciki. Ka san matsayin bashin da yake kan dan Najeriya?
Kafin na Alhaji Garba.
Eh.
Wai dan Allah ina kuka samu wannan dabara kuka sanya tarko dan kama shirwa amma kuka yi nasara kuka kama giwa?
To ai ba ma giwa ɗaya muka kama ba, giwaye.
To fa.
Wannan bashi fa sai da ya sa ɗan Najeriya cikin barazana ta ko'ina. Yau ga Tinubu ya warware shi.
Allah sarki.
Na baya sun ɗirka ƙasa bashi, yau abin da ya zo yana. To an ce Tinubu ya ɗiban kuɗi yake.
Kana nufin mai gyaran targaɗe na bakin boda kenan.
Mai gyara, kaga bayan wannan kuɗaɗen da yake tura wa gwamnoni Kabiru. Bayan tarin kuɗin da yake tura wa gwamnoni, yau gashi ya ɗauki nauyi duk wata yana rage bashin nan. Ba fa gaya kuwa, bai gaya kuwa ba fa. Duk wata yana rage bashin nan ta ƙarfin hali kar ya bar Najeriya a mummunan matsayin da take ciki. Yanzu dai ina son gaya maka kaso 90 cikin 100 na bashin da ake bin Najeriya a duniya tunan biya biya. To ko iya wannan imana ba za mu gode ba. Shi ba fa ya to bashi ya ninka ba. Ba ya ninka bashin da ake bin Najeriya ba Kabiru, ya rage bashin Najeriya kaso 90 cikin 100.
Wato irin abin nan takewa arcewa gudun fanfalaki fankan fayo fafo sambetsar sama ko ƙasa a nemi mutum a rasa wajen matsaloli, shi da ya gansu sai ya je ya kai ɗauki.
Allah ba da lada Kabiru, wannan shine zance na gaskiya. Mu muna godiya da irin wannan farin ciki. Mu kuma da muke yaba mu za mu ga alkhairin da muka gani ko?
Na ga wasu manufofi guda takwas na shugaban ƙasa da ka turo min.
To ga su nan yawwa, zan yi shi ɗaya bayan ɗaya nuna maka in gaya ma. Akwai food security.
Wato wadata ƙasa da abinci.
Na ɗaya kenan. Sai ending poverty, kana ji? Kawo ƙarshen talauci.
Alhaji Garba, turanci fa yana daɗa nuna lugub a bakinka.
Ko ba komai kuna koya mini.
Na ji abin wallahi ɗar kawo hanya.
Yawwa. Job creation, job creation, kana ji? Kaga samar da abubuwan yi ko?
Wato samar da aikin yi.
Samar da aikin yi.
Manufofi ne dai kawai na kishin 'yan ƙasa.
Ka ji uku ko? Sai access capital, samar da abin yi.
Wato da gaske kuke wannan ƙasar.
In Allah da Kabiru, ta improving security Kabiru na biyar. Improving security, inganta tsaro.
Alhaji Garba. Wannan Tinubun dole sake komawa inda da gaske wannan tsarin a ƙasa suke.
Kana ji ana fallan jam'iyya ɗaya?
Eh.
Sai ya koma Tinubu sau nawa zai koma? Ai ya koma Kabiru.
Eh.
To wani jam'iyya ya wa za shi ko Kaduna mutum ba zai je ba bare ya ciyo zaɓe. Ga rule of law, rule of law.
Wato tabbatar da doka, rule of law.
Eh, rule of law, kana ji?
Eh, ina jin ka Alhaji Garba. Wato dokar ƙasar sai an ɗora ta a tsari.
Yawwa Kabiru.
Ba kwa son a dinga tafiya ta ci barkatai har ba ta mati.
To wannan kenan. Ga fight corruption, kana ji?
Fighting corruption kenan.
Fighting corruption wannan 'yan siyasa ba sa so.
Yaƙi da rashawa da cin hanci.
Eh, kuma ko ka shekara 1000 kana sata kayan Najeriya, ana nan ana kallon ka sai ka da su.
Ran nan shugaban hukumar EFCC ya magana ya ce Tinubu ya tsoma musu baki.
Baya sa musu baki bare ce ku kamo to da zai sa baki da yanzu duk 'yan garinmu ba a hannu suke ba. 'Yan garinmu sun sha mangwaro ba izini. Da an ke mangwaron mutane a gari.
Allah ya taimake na baba sarkin yaƙin Bola Tinubu.
Amin Kabiru, mu je zuwa Kabiru.
Sai kuma wani al'amari, ka san talaka idan ya ce ƙoshi ya samu wajen ɗan jimmai mai indomi sai ka ji ya buga kafa.
Yanzu ya kwararo ƙarya.
Eh, ce Allah kai mu sai mun kada Tinubu.
Eh.
Bacin nan laifi na ƙasa tare da gwamnoninsa.
Jibge jibge.
Yanzu fa a jihar Kano kawai a cikin wata 2 na wannan sabon shekara ta 2025.
To.
Naira biliyan 42 miliyan 42,000 aka turo ƙananan hukumar jihar Kano.
To ai ba su zaka kallata ba, Kabiru.
Nasarawa fa tana da naira miliyan 911.
Ba wannan zaka kallata ba.
Dala tana da naira miliyan 741, Ungogo miliyan 671.
Duk sun karɓe.
Dawakin Kudu ba na san nawa ne, kada dai in haɗa faɗa, shi yasa ban faɗa ba, domin na san zaka je ka bincika ka ga aikin.
To kwantar da hankalinka, Kabiru, ka ji bayanin da ya kamata mu yi.
To.
Ai shi Tinubu wannan kuɗaɗen da yake tura wa jihohi, kar ka zargi local government.
To.
Saboda local government kaga daga lissafin yadda yake a takarda, amma ba lallai su same shi ba. Wannan abubuwan yana tare da jihohi.
Ji nake na kawo ƙarfi ya fi kage meni, ba gado ba ne an raba an ba kowa.
Kaga, Kabiru, abubuwan da gwamnonin nan suka karɓa?
Eh.
Yanzu ko zaka duba tarihin Baffa Bichi, tsohon sakataren gwamnati.
Eh.
Mutumin da ya fito yin kirari ya ce abin da aka yi a shekara 2 a shekarar 8 ɗin Ganduje ba yi ba.
Haka ya faɗa da hujjarsa.
To kaga idan zaka bi salsalar wannan maganar, sai kaga abin da aka kawo a shekara 2 gwamnatin jiha ta karɓa daga tarayya, abin da ake kira grant, to gwamnatin shekara 8 a baya bata karɓa ba.
Subhanallah.
Domin yawan kuɗin yawan barnar ko?
Wato dan Baba Ganduje ba ya iya sirri ne aka samu abin da aka samu.
Ya iya tara-tara, kuma na gaya maka gwamnonin Najeriya a yanzu na jam'iyyar adawa in ba su bi Tinubu ma ga yamin wa za su bi? Su wa suka taba gani shugaban ƙasar da ya ba su damar da Tinubu ya ba su?
Gaskiya dai ana narka musu kaya.
Wanne shugaban kasa ne ya zo ya saki bakin aljihu ya ce gwamnoni gashi nan ku je tsakaninku da Allah ku yi abin da ya kamata? A yau a Najeriya ba taba samun shugaban ƙasar da ya bai gwamnoni kuɗin da ya ba su ba.
Gaskiya kam.
To yanzu dan Allah dan Annabi sai mutum ya zo ya ce zai kada wannan shugaban.
Amma ka san wani abu mamaki?
Sun kada wannan shugaban, wannan shugaba za su kawo wanda ya kware a siyasa, wanda ya hana wannan harkar, wanda zai ɗauko kuɗi gaba ɗaya dinga ɗirka jihohi, ku ya mutanen ƙauye aiki, ku ya mutanen birni aiki, ku zo ku dinga abin da kuka ga dama da kuɗi.
Wani ya turo min sako.
To ya ce
Ya ce a gaya wa Alhaji Garba ana fama da matsalar ruwa a Kano.
Ita matsalar ruwan Kano abu ne da yake da asali tun baya. Dama in baka samu mai zuciya ba zai iya dage ya kwarzanta ba. Mai zuciya da nacin ya gyara shi zai iya taimakon Kano a samu kaso 70 cikin 100 na ruwa. Amma ruwan Kano ya fi ƙarfin hankali, Kabiru.
An ce lalacewa ce a yanzu al'amarin ya kamari.
To sai mu ce Allah ya sauke wannan, ai mutum shi da Allah ko.
Wani fa ya turo ya ce gawa ana mata taimama, na ce ai wannan ba gishirin zance ba ne.
A'a, ba inda za a yi wa gawa taimama a jihar Kano.
Wai saboda wahalar ruwa.
Ai ko fa a wata a saya a wanke ta, Kabiru.
Eh eh.
Eh, za a faɗa a faɗi gaskiya, Kabiru.
Kawai.
Haka ya kamata, Kabiru.
To magangara batun siyasa.
To mu je garin siyasa.
Tsohon ɗan takarar gwamna Sha'aban Sharaɗa na ADP shi ma ya tsallaka APC.
Ka ce ya nuna ya faɗo.
Ah, ya nuna luguf.
Sha'aban, muna taya ka munna. Eh, baka faɗa gonar jaje ba.
Eh, ya ce gona jaje.
Allah ka raba mu da gonar jaje, gonar kafewa a jam'iyyata.
Ɗan ƙaramin sauro.
Eh, mai hana giwa bacci.
Ah, ya giwa ta hana ɗan ƙaramin sauro bacci.
Eh, giwa ta gagara ai. Kabiru, giwa ta kori sauro.
Shi ma yanzu dai ya dawo APC, kuma abin da na yi mamaki.
Eh, mai kai mamaki a ciki?
Wallahi yanda baba duk abubuwan da aka yi a baya ya karɓe shi kamar ma komai bai faru ba.
To ina ruwan baba shi?
Kai, mutumin na akwai haƙuri.
Ai dan isa ya tsira.
Eh.
Ai Allah ya ce inna Allah ma'a sabirin ko?
Gaskiya ba na fatan yin haƙuri irin na Baba Ganduje ni dai.
A'a, kai wa addu'a, ai haƙuri baya ɓaci.
A'a, a ce dai kana da kwanan ruwan zafi, kana da na ruwan sanyi.
To ba gashi nan da ruwan sanyin yake dafa ganda ba?
Eh.
Kunnan ganda yana ta laushi. Da cokali ma yaka gutsuro ta nan da kwana 2.
Kai na baba.
Warai kwa ai lamba ƙwallon tsohuwa, Kabiru.
To ga wani al'amari, Kwankwaso dai ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, in ji shugaban jam'iyyar na ƙasa.
Waye wannan shugaban jam'iyyar na ƙasa na NNPP ne ya faɗa?
Eh, ya ce Kwankwaso ba ɗan jam'iyya ba ne.
Allah sarki.
Kai.
Allah sarki.
Eh, ka tausaya?
Ai da na gano tudun busasshen rimi, Kabiru.
Eh.
Na hango busasshen rimi sai na ji kusan yi kuka.
Saboda me?
To ai rimin nan da a gindinsa ake cin gyaɗa.
Eh.
Yar Fulani ta kafura a dama fura.
A'a.
Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka.
Mai tsire ta da tukuba ya gasa tsiransa a gindin rimi.
A'a.
Mai shayi da biredi ga ya can a gefe.
To fa.
Ba yi rimi guda ɗaya ba, Kabiru. Sunansa rimin na sha.
Rimin na sha.
Eh, haka kawai rimi.
A nan ake wadaƙa.
A nan ake ci a sha.
Ai da na sha.
Eh, muna kallo da rayuwar ba mu mutu bari nan ya bushe.
Subhanallah.
In an kwana 2 sai rehe ɗaya ya ballo.
A'a.
Muna kallo sai rehe na biyu ya guzuro.
To fa.
To yanzu dai yesu dukin itacen ma yana nan.
Eh.
In an ga rimin sai a tuna yara ce wannan rimin da a gindinsa ake shan shayi.
Allah sarki.
Eh, nesa ta zo kusa, shekarun rimi sun ƙare.
Me kake nufi, ka gaya min?
A rimi ne ya mutu ko?
Eh.
Rimi ya mutu shi ne amsa kawai, rimi ya mutu. Eh, sai mu koma yaniyar kuka, mu sha kuka, mu sha shayi.
Ni dai daman na san cewa duk wanda ya dutse ƙaho ai zai gane kuskure ranar tsaga.
Ai jiki magayi, Kabiru, lokaci ma na da saura.
An yi tsotsayin ta kaba auren mai jinya.
Kwarai ko, Kabiru.
An ce biri mutumin kirki ne, an ɗauke shi an kai shi gonar ayaba ba a ga daidai ba.
Kabiru, ai ma jama'a gari an
Kowa ya san sunan gyatuman matarsa yake ce mata inna, amma tunda ta ƙwace ɗaya ta gaban alƙali ba sauran rangwamen kara.
Haka yake, Kabiru, an yi daidai, Kabiru, ana kan daidai.
Ba shi a tsuntsu, ba shi a tarko.
Kwarai, Kabiru.
Eh, wai shi takamarsa ya aje naira. To da me za ka rufe?
To muna ƙara kira ga mutanen Najeriya, Kabiru. A ci gaba da yawa shugaban ƙasa addu'a da makarrabansa su bayan Allah nan ɓangaren tsaro surbaɗo.
Kuma a tanaji ƙuri'a a aje.
Sannan a nemi ai ƙuri'a tana hannuwan.